Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga 'yan APC na Kano, kuma zuwa ga gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Dangane da abin da muke ganin yana faruwa a yau a wajen taron da uwar gidan shugaban ƙasa ta kawo ziyara zuwa garin Kano. Da farko, muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a yi taro lafiya kuma a tashi lafiya. Abu na gaba da nake so ne magana a kai shine, a wajen wannan taro wani abu ya faru wanda yake na baƙin ciki, wanda yake na Allah wadai, wanda yake duk ɗan garin Kano, ko da baya cikin garin Kano a yanzu, ransa zai ɓaci, abin zai sosa masa zuciya. Musamman wanda yake da tarbiyya ta addini, musamman wanda ya san menene alƙibla wacce manya-manyan malamai da iyayenmu suka ɗora mu tun asali. Wannan abun ba komai ba ne, shine yanayin yadda muka ga a social media waɗansu marasa kunyan 'yan mata, waɗanda ko shakka babu muna da tabbas waɗansu ne cikin 'yan jam'iyyar APC, 'yan siyasa suka ɗaure musu gindi, suka fito da ɗan kamfai, wato wando kenan na ciki, suke ɗaga shi a wurin taro, suke alaƙanta wannan ɗan kamfai da wani cikin 'yan siyasa. To ba alaƙanta shi wancan ɗan siyasa da wannan ɗan kamfai shine abin baƙin ciki ko abin ɓacin rai ba, shi ma abin baƙin ciki ne kuma sannan abin ɓacin rai ne, domin kamar yadda masu ɗagawar ba wanda cikinsu zai so a ɗaga ɗan kamfai ko na gwal ne a ce na babansa ne. Haka ba daidai ba ne ka ɗaga ɗan kamfai wanda ka siyo a gwanjo ka ce na wani ne cikin manyan mutanen da watakila ya taɓa riƙe wannan gari shekara 8 a matsayin shine namba ɗaya a matsayin jagora. Ko shakka babu, babu yadda za a yi mu zura ido mu ga ana irin wannan rashin mutunci kuma mu shiru da bakinmu. In mun yi haka, mun ci amanar al'umma, kuma mun ci amanar musulunci, kuma mun ci amanar 'yan uwanmu da abokan arzikinmu da iyayenmu da malamanmu da suke a garin Kano baki ɗaya. Ba zai yiwu mu shiru ba, dole mu fita mu yi Allah wadai kuma mu ja hankalin gwamnati, mu ja hankalin gwamna. Lallai a binciki wanda ya sa waɗannan 'yan mata suka aikata wannan abin da muke so, dole a hukunta shi ƙarƙashin doka ta shari'ar musulunci ta garin Kano, wanda lallai Kano gari ne na musulmai, ko in ce gari ne na musulunci, wanda musulmai su ne majority, kuma har magana ake akan cewa gari ne wanda ake shari'ar musulunci. Lallai zai zama abin Allah wadai, zai zama abin alatsi ne a ce abin da ya faru ɗin nan gwamnati ba ta yi komai ba, ba ta ɗauki matakin komai ba. Shi yake nuna in ta yi haka da hannunta aka yi, ita ta sa a yi. Wanda ba ma fatan a ce da hannun gwamna a ciki, domin ba za mu ce da hannun gwamna ba, za mu yi masa adalci. Ba za mu ce da hannun baƙuwa da ta zo ba, domin za mu yi mata adalci. Domin ko ba komai, wannan baƙuwa fasto ce, kuma muna sa rai duk wanda fasto ne yana da tarbiyya ta koyarwar addininsa, ta yadda addininsa ba zai yarda da irin wannan rashin tarbiyya ba. Saboda haka kowa za mu yi masa adalci, kuma kowa ba za mu ɗora masa alhakin yin wannan ba cikin shugabannin kenan, cikin ko gwamna ko matar shugaban ƙasa. Amma ko shakka babu, a cikin mabiya, a cikin waɗanda suke so su daɗaɗa waɗannan mutane biyu rai, akwai waɗanda su suka yi umarni aka yi wannan. Muna kira da na farko a fito ƙarara a bainar jama'a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Kano a bawa al'ummar Kano haƙuri dangane da ɓata musu suna da aka yi, dangane da ci musu mutunci da aka yi, domin an ci mutuncin mutanen Kano, an ɓata sunansu, an keta alfarmar addininsu, an keta alfarmar koyarwar annabin da mutanen Kano majoritinsu suka yi imani da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadithin da zan yi quoting a gurguje: wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana wucewa a wani waje, sai ya ga ɗaya cikin sahabbai yana wa ɗaya faɗa dangane da abin da ya shafi kunya.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wannan sahabin mai wa ɗayan faɗa, ya ce daine masa faɗa dangane da kunya, domin ita kunya ko sai Annabi ya gaya masa, ai alhaya'u minal iman, ai kunya na daga cikin imani. Mara kunya mutum ne wanda yake ake sa ran bayi da imani. Rashin imani kuma idan ya zama ya gawurta, ya girma, ya bunƙasa, ya burinƙasa, to yana iya cire mutum daga addinin Musulunci, ya zama ya yi ridda. Amma wannan rashin kunyar a nan ba tana nufin ta cire mutum daga cikin addinin Musulunci ba, amma dai rashin kunya wato yana alaƙanta mutum da rashin kyakkyawar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma lallai bawan Allah ne, mutum ne wanda yake ya cika dukkanin kyawawan ɗabi'u. Daga cikin kyawawan ɗabi'u nagari da Annabi ya cika su akwai kunya. Shi ya sa ma malaman tarihi, malaman sira suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi budurwa kunya wacce ta siffanta da kunya. Budurwa mai kunya wacce ta siffanta da kunya ake labarinta cikin unguwa saboda kunyarta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi ta kunya. To lallai ko wannan ba daidai ba ne. Mutanen da suke ikirarin mabiya wannan annabi, mabiya addinin Musulunci, a waye gari a ce a garinsu ne, a inda shine zuciyar Arewa, shine zuciyar musuluncin Najeriya, a ce a nan ne za a zo ana ɗaga ɗan kamfai. Wannan ɗaga ɗan kamfai lallai yana aika saƙo kamar haka: yaran da ba su san menene ba a yau, lallai an tunatar da su ko an sanar da ƙwaƙwalwarsu cewa menene wannan. Sannan a cikin masu ɗaga wannan, ya kamata in mutum ya gamu da wacce zai tambaya cikinsu, da Allah ya tambaye ta, "Kin taɓa ganin ɗan kamfai ɗin babaki?" Domin ya kamata a tambayi waɗannan 'yan mata da suka ɗaga, waɗannan mata kai da suka ɗaga wannan ɗan kamfai, "Kin taɓa ganin na babaki?" Idan ta ce eh, ta taɓa ganin na babarta, to kenan rashin kunyar daga gida ta koya. In ko bata taɓa ganin na babarta ba, ya aka yi kike ɗagawa dan yara su fara zuwa suna binciken na iyayensu don su zo su ma su dinga ɗagawa a gari? Wannan ko shakka babu muna Allah wadai, muna Allah tsine, kuma ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Kuma dole gwamnatin a jihar Kano ta ɗauki mataki na musamman kan wannan domin gudun faruwar irin wannan a nan gaba. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana daidai, ba mu ikon bi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye shugabannin siyasar mu na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, musamman na Kano, masu irin daƙiƙiyar siyasa irin wacce suke a yanzu, jahilar siyasa, kafirar siyasa wacce take mara da rashin tarbiyya da rashin mutunci a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye su, ya shirye mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.